Ina faɗa maka.
Ina jin ka Alhaji.
Wannan abin shi ya kawo ake cewa kowanne ya zama da cewa yana tarbiyya a 'ya'yansa. Da a ce suna da tarbiyya, wallahi ba za su jayayya da
Alhaji, abin ne sai dai addu'a. Mutane sun ɓaci da rashin tarbiyya. Kaga kuma zamanin ne ya zo da haka, Alhaji.
Saboda kaga yanzu, kaga irin su ko? Kaga irin su, kaga yan iskan ko?
Eh, ƙwarai kuwa, ƙwarai ƙwarai.
Kaga yan iska, kaga yan iska, kaga yan iska nake ga maka.
Na gani, na gani Alhaji.
Kai, zamani mai zamani ba wani zamani, yan iska kawai aka kai.
Inna lillahi.
Ba yarda ƴaƴansa ka haɗu da su, wani ya koya wani, wani ya koya wani, lalatattu kawai.
A'a, ba zai yi.
Na wuni baba.
Alhaji suna gaishe ka.
A'a, ba sai dai kai.
A'a, ba Alhaji.
Ai ni ba na an san gaisuwa na wa'annan yan iska, irin wannan yan iska suke yawo.
Ko da arni ana ansa sallamarsa, ballantana ni dan musulmi, cikakken dan musulmi ne.
Kai, me bambancin ka da arni? Kai, me bambancin ka da arni? Kana ta yawo a kwararwar da kai wannan karuwa kuma
Dakata baby, kada ki taɓa bayarwa da babban mutum magana. Ko da wannan babban mutum bai san muhimmancin girmansa ba. Ina fata kin gane.
a
Let's go, baby.
Alhaji. Dan Allah ka
sai a ƙyale shi ne da mutane su ci ba yawo suke bar gashi yana ban hanya.
Haƙuri za ka yi.
Kana shi zai yana so ya zage ni.
Haƙuri za ka yi, Alhaji. Haƙuri za ka
Ni sa an ka ne wani bai raba su da iska yana shi ta ba yana busa lohe ya bi titi sai kace jirgin kasa kawai.
yi. A magana ka gaskiya.
Sun samu sakacin iyaye, sun ƙyale su. Yanzu kai gidan da za a samu wani yaro da zai yi wannan shekara ko sati ba su yi ba da unguwa dawowa unguwan nan, amma sun da dai baki ne.
Na haba Alhaji. Na.
Yanzu wannan ya tafi wata 3, ai kukkulle ƙofar gidanmu zai yi.
Na ce haƙuri ake yi. Zamanin nan yara ba a iya juya su.
Yaron duk da ka gani ya shiga lalata shirin su, laifin iyaye ne. Ka gane? Duk ɗana da ka sani irin nawa yaron daban za ka shi da wannan matsiyatan irin yaran nan na unguwa da suke yanzu, waɗanda suka wuce nan, abubuwan da suke kai inda yana ne ba sai na kwatanta shi ba da ma yi ba. Haba ma kai, kaga bari ga maka duniya, duk motsin da ɗana yake yi ko yaya yake yi, wallahi kan ido da yake. In wani abu ya je maka zan ji a kunne na kuma zan gani. Saboda haka ba za ka taɓa ganin an samu wani kuskure ko wani ɓanna ba. Kai in kai wa kanka abu adalci sai ya bi ka.
Haka ne.
A
Akwai sakaki na iyaye. Wasu yaran za su je su iya aikata laifi, amma iyayen ba sa iya sani.
kai, ina son gaya maka wata magana. Wallahi ban nuna maka ko ina yaro na, ko cikin ƙasa ko ina je wani abu, zan sani, zan kuma ji. Ina bibiyan kayana.
A'a.
Ba yadda za a yi yaro na a ce yi wani abu a ce ban san abin da ke yi ba. Saboda haka da kake ganin gidana ni a natse yake, ba wani abu ne.
Ha. Hakin fito?
Eh, na fito.
Za ku tafi ko?
Eh, saboda yau za a karɓi hadda, kuma sati mai zuwa za a yi mana interview.
To. To. A'a kai, masha Allah. Allah ya ba da sa'a. Allah ya ba da sa'a. Allah ya kiyaye. Idan kika ji, in kuka gama za ki dawo gida. Ki biya gidan Hajiya Larai. Kin ji ko? Karɓo min magani za ta baki ki kama, mun yi magana da ita dama.
To, sai na dawo.
Yawwa, sai kin dawo.
Sai kin dawo.
Kina ji ko? Idan aka ɗauki littafi da biron nan da za a yi rubutu, a yi bismillah tukunna. Allah ya ba da sa'a, Allah ya tsare mana ke. Alhamdulillahi. Kai. To. Yawwa to. Yawwa. Shikenan ko?
Ya za ka zama wallahi ina ga maka ne.
A'a, kaga.
Ina yini?
Na gaji.
Na wuni.
Wa ya aka yi?
Makaranta za ni, Abba.
To.
Saboda yau muna da ba da hadda, kuma wani satin za a yi mana interview saukar Ƙur'ani.
Hakin sauke Alƙur'ani?
Eh.
Ha. To Allah maki albarka. Allah maki albarka. Je ki maza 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 ki je.
Ikon Allah.
Kaga wannan?
A lallai.
60 ne a kanta.
Yaran kai haddace Ƙur'ani a wannan 60.
Cas 60. Oh malam.
A tabbas na gani.
Yanzu rana kawai za a sa lokacin za to dan Allah.
Ai ka gama, ka gama.
An yi magana kana Duk ɗan ka gaya min in za a samu irin wa'in.
Gaskiya ne, gaskiya na yarda. A'a. Lalle ta yi ƙoƙari. Kai, amma Allah sa albarka.
Am, kaga wannan da ka ganta ma?
Eh.
Ta tafi?
Eh.
To su biyu ne akwai yatta. Amma duk inda suka shiga a nan unguwar kakaf ba za ka samu tarbiyyar da aka yi musu a ce an raba kashi 10 suka duk garin duk unguwar su ɗauki kashi 1 ƙarya ne. Su ɗauki kashi 1 ƙarya ne. Wanda da kai ganin su biyu ne.
A'a.
Amma malam. An shaida maka wani magana. Ka gani? Wallahi ba na wasa ba ne. Ba na wasa ba ne. Duk yaron da ka ga bai da tarbiyya to kar ka dora kowa laifi, iyayensa ne.
Haka ne.
Ah, ai ne da kake gani.
Kai, ka san wace ce Nadiya kuwa? To sunana kawai kake ji. An ce maka ni ta kowa ce a titi? To kai barka jin gaya maka. Wannan hukuncin da na yi maka shine ya dace da kai. Idan ka kuskura babana ya hukunta ka, to na rantse da Allah na lahira sai ya fi ka jin daɗi.
Baba, amma fa ka maru fa.
Ku tsaya da Allah, ku tsaya, ku tsaya. Ai wannan marin da taimako ba komai ya ƙara min a cikin zuciyata ba illa san ta kawai.
Ko?
Wallahi.
Wannan za ta mare ka?
San cewa ina son ka. Kuma duk wata alama da zan nuna maka cewa ina son ka na bi, amma har yanzu ka gagara gane.
Na san kina so na. To wai me kika gani a jikina kika ji kina so na?
Duk wani abu da yake tare da ɗa namiji wanda idan har mace ta gan shi za ta so shi, to kana tare da shi. Ni fa idan ina tare da kai duk wata damuwa da nake cikin ta ji nake ta yayi. Wallahi Jabir ina son ka.
Shikenan. Bari in baki shawara. Idan za ki so mutum ki so shi don Allah. Kar ki taɓa son mutum don wani abu da yake tattare da shi. Saboda wannan abun da yake tattare da shi na ɗan lokaci kaɗan ne, idan ya wuce ya riga ya wuce kenan. Ina fata kin gane.
Wannan gaskiya ne, haka yake.
To yanzu kana so na kenan?
Eh to ba zan iya cewa eh ko a'a ko ina son ki ko ba na son ki ba. Amsar tambayar ki tana nan zuwa.
Mutumin nan ko dai kai ka zama malamin ƙauna ne. Ina jin kana jero kalamai sai ka ce a jami'ar Love kake.
Jarrabati jarrabati ya hawa da Allah.
Abin da yasa nake so in gaya muku maganar shi ku zauna. Ke ƙara da Allah sa kika shigo yanzu kika dawo. Kuna ji da kyau? Ku buɗe kunninku da kyau ku ji magana ta. Saboda ni tarbiyyar da na baku ba irin tarbiyya ne maku irin na matsiyatan yaran nan na unguwa ba. Saboda haka ku daina kula su, ku daina yi kuɗoɗi da duk wani yaro da ke gani wata yarinya take na unguwa da wani abin da kuke tare da su. Saboda ni ba na son in riƙa ganin ku tare da maciyata da yan iska na unguwar nan.
To ai dama ke karatu kika sa a gaban ki. Kuma ya kamata ki zage dantse sosai ki ci gaba da karatun ki in Allah ya yarda gaba za ki ga fa'idan abin. Kin ji ko? Yawwa. Me da hankali sosai. Yaha.
To, wani ya ce ke? Kuma to ke? Ah, akwai wani yaro da muka yi da shi zai zo za ki gan shi. Mun riga mun haɗa shi ɗan wurin Malam Sani abokina. Zai zo wurinki za ku zauna da kyau.
Ni Abba.
Ke da wani ke magana dama? Ai da ke nake magana. Ha?
Wani Hayatun kuma?
A Hayatun Malam Sani abokina.
To.
Ha?
To ai sai a bari tukunna in ya zo sun daidaita ko?
Wani irin daidaitawa za a ni? Ai an daidaita da ni. Na kuma yadda na amsa.
Ha.
Ha?
Haba Alhaji. Ba fa kai zaka zauna ba. Ka bari su gan juna tukunnan suna so shikenan.
Haka ne, kuma ba 'yata bace. Ko?
To.
Me kika bata fuska? Me? To shikenan. Mun gama magana. Zai zo, zai samu lokaci, sai zo su duba, sai magana su. Kin ji ko?
To To.
Haka za a yi kuma. Ehe. Ke kuma zan samu katon littafi.
To ai baka sani ba. Ai ita wannan kowane lokaci a karatu take. Karatu take yi ita, hankalinta a kwance.
Na karatu na rubutu. Kin ji ko? Ƙananan na ki ta karantawa. Ta abin da kuka yi ne.
Da farko dai ni sunana Hayatu. Kuma na zo neman aurenki ne bisa tsari na shari'a. Shi yasa ban fara zuwa ba sai da na nemi izini.
Haka ne, kuma tsarinka ya burge ni.
Ya sarki. To, da fatan dai yadda tsarin ya burge ki, Allah ya sa shi ma mai tsarin ya burge ki.
Tun lokacin da na fara jin labari, sai nake ta ƙoƙarin amincewa da shi. Amma har yanzu zuciyata ba ta gama yin nazari ba.
Ni kuma daga lokacin da na fara ganin ki, zuciyata ta amince da ke. Shi yasa na zo na nemi amincewarki.
Ya kamata ka sani, akwai bambanci tsakanin mai bayarwa da mai karɓa. Wannan yasa mai bayarwa sai ya yi dogon nazari saɓani da mai karɓa.
Allah sarki, kalamanki kamar fuskarki. Shi yasa duk wata magana taki akwai azanci a cikinta.
Kada kai sauri yabo ko yanke hukunci, sai ka ji ƙarshen labari.
Haka ne, amma kin san an ce juma'ar da za ta yi kyau tun daga Laraba ake farawa.
To ai shi kenan, ba a ƙwacewa yaro ƙota idan ya haɗe gatari sai an jima. Amma ka je ka yi alƙalanci ta hanyar auna kalaman da na yi maka da kuma ma'anansu.
Ba komai, kuma na godiya da kika bani lokacinki.
Kar ka damu, na saba sadaukar da lokacina ga masu buƙata. Matuƙar in na ƙasa da ni ne. Na gode.
To, a huta lafiya ko? Na gode.
To Umma, duk lokacin da kayanki zai taru na datti da koma me, ki kira ni in zo in miki, kin ji Umma?
To, hakan ma sun yi Jabir. Allah ya maka albarka.
Amin.
Allah ya sa ka gama da duniya lafiya.
Amin, amin.
Yawwa Jabir.
Ni kuwa ba komai nake buƙata ba a tattare da ki, illa irin wannan albarkar da kike sa. In dai ko mutum yana so ya gama da duniya lafiya, to sai ya bi iyaye a sannu sau da ƙafa.
Ai ba zan kwa daina addu'an nan ba. Dan kana yi min duk sanda kai min abu har in zuciyata ta yi min daɗi, raina yi min farin ciki, to albarka Allah ma sai ya sa maka albarka. Ni ma kuma in sa maka albarka tunda ka yi min abin da ka faranta min rai.
Amin Allah.
Dai fata na Allah Ubangiji ya maka albarka. Wa'annan abokanai ka rabu da su.
Shikenan. Na gode Umma, Allah ya saka da alkhairi. Duk wanda ya rasa mahaifa kuwa ya shiga cikin wani yanayi.
In ka gama wanki, ka shiga ɗaki ka ɗauki abinci ka ci, ka sha ruwa, ka huta.
To shikenan, shikenan.
Jabir, Allah ya maka albarka Jabir. Allah ya maka albarka. Allah ya kare ka daga sharrin makiya. Sha ruwa Jabir.
Na gode, na gode Umma.
Jabir, Jabir.
Allah ban munki.
Allah ya raya mun kai.
Tsohuwa mai ran ƙarfi.
Allah ya maka albarka Jabir.
Ko da kaɗan ne. Idan kika bani wannan damar, za ki rayu a cikin farin ciki. Zan tattale ki kamar yadda uwa take tare ɗanta, sannan kuma zan tare ki kamar kwai. Malam, kai kuma waye kai?
Ni ne, ni waye kai ke?
Waye kai malam?
Shiga gida, shiga gida.
Kin ga?
Za ka ci buhun uwanka yanzu.
Waye kai malam?
Za ka san kowa ne.
To ai ba
Wani yarinyar nan ne wadda ka zo za ka yi keta haddi a ƙofar gida.
Baba, dan Allah ka haƙuri baba.
Ai gashi kana magana.
Wallahi ban san kai babanta ba ne, dan Allah ka haƙuri.
To, oh, da ci mun mutunci za ka
Wallahi ban san kai mahaifinta ba ne baba, ya haƙuri dan Allah.
To, inda ba mahaifinta ba, ƙanin mahaifinta ne sai ka ci masa mutunci.
Wallahi na zata makoci ne.
To ba makocin ba ne, ni ne da kaina.
Dan Allah baba ka haƙuri.
Ka taɓa ganin 'ya'yan gidana sun zama yin iska? Jahilin ba wannan da ka biyo tana da karatu izo 60 a kanta.
Wallahi ban sani. Baba.
Kai ko na tabbata. Fatiha haka ce ka yi.
Me za ka yi? Me za ka yi?
Baba, wallahi Allah da gaske nake son ta, auren ta zan yi wallahi baba.
Ƙarya kake ba dai ni ba. Laihi biyu, laihi biyu, laihi biyu, wannan nafi ƙarfinka wallahi ƙarya kake yi, zan kai ka ƙara sai ya ɗaure mana kai ko ɗan gidan wa.
Wallahi Allah.
Za ka yi? Kana za ka yi? Me za ka yi? Ya wani kai. Au.
Me zafi haka?
Ban gane me zafi ba. Faɗe ta kai aka yi mu?
A'a, na ga kuna kokowa ne.
Haka ne mana abokin ka zo ka gani a hannuna. Kada kalla abu da gida na ƙofar gida ne?
Ban san me ya faru ba baba. Kawai na ga kuna kokowa ne, bai kamata yaro ya kokowa da babba na raba.
To shi
Ban san me yake faruwa ba.
to ka bari mana a'a. A raba kunci da shi.
Ba kuma baba, ya kula bar na shi, bar na.
Zo da mana. Ni za wa tsiya? Ni za wa lalata a garin nan? Za ku haɗa kai ku cuce ni? Billahi da sai na ɗaure na kuɗin gidan uban. Ita ma lalatacciya da ya kamata ta zo ƙofar gida ta kwale ihu. Mu fito da itace mai mashi dukan babarkiya. Ai laifin naki ne, ke da kike ce ihu.
Yawwa, to ba ni tunda na riga na ci wasa.
Ina, wallahi baka isa ba. Ban yarda da wannan wasan ba wallahi, baka isa ba wallahi.
Baka yadda
Baka isa ba.
In ci ka a wasa kuma ka ce baka yadda da wasa?
Ni ban yarda da wasan ba ne. Ban yarda ba.
Kaga malam cika shi. Wasa an riga an yi shi kuma ya ci wasa.
Okay. Okay.
Sai me?
Okay, dama bakin kuɗi kenan. Dama bakin kuɗi kenan ko?
A, ina zuwa, ina zuwa, rabu da shi. Ina ce wannan ne kuɗin.
Da eh wannan ne.
Ina ne wannan kuɗin.
Wannan ne.
Ai duk abin da a'a ina zuwa, ina zuwa ba shi mana. Ina kai ƙaramin mara kunya ne, ina ce wannan ne. In ka isa ɗauka. Ka ɗauka.
A? Kai?
Ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa, rabu da shi, rabu da shi. Wallahi sai kun ga abin da zai faru.
Kaga, ƙyale shi.
Wallahi sai kun ga abin da
A? Kebi me haka ne wai?
A'a, cool down, ku kwantar da hankali.
Da bakin ku dai ko? Ku jira ni.
Yanzu abin sha me kike so ki sha ki?
Wallahi sai kun ga abin da zai faru.
Ni? Na farko zan sha shisha, na biyu kuma zan sha wine.
Shisha. Shisha kai fa. India nake so wannan. Rock. Ke kuma fa?
Waje. Dama ni tafiyan mu ɗaya.
Je zo mu je mu karɓi wine, wine za mu karɓa yau.
Za mu haɗu da ku.
Da farko dai ina miki sallama irin ta addinin musulunci.
Baka yi min ba. Domin ba haka ake sallama ta addinin musulunci ba. Cewa ake assalamu alaikum.
Gaskiya ne. Ni ɗin ma katse ni kika yi dan hakan nake son faɗa, amma dai shikenan. Ya soyayya ta?
Tana nan inda take.
Na sarki. To daman abin da yasa na so in sanar da ke da kanan zuwa wasu 'yan kwanaki kaɗan zan turo magabata na.
Allah sarki, ga ka nan mutumin kirki a zahiri. Zan yi ƙoƙarin in koyawa kaina son ka.
Allah sarki, ni kuma zan baki gudunmawa sosai ta yadda zan kafa tarihi a birnin zuciyarki.
Na gode sosai.
Allah sarki, wannan waya ce
To,
irin ta zamani na siya miki. Akwai layi a ciki. Idan na je gida, insha Allah zan kira ki sai mu yi magana ko?
to shi ke har wannan wahala haka?
A kai ina. Ai a tunanina idan mutum ya kyautata masa ai ba wahala ba ce.
To, na gode sosai. Allah ya saka da alkhairi.
Babu da amin, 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 amin.
Na gode.
Masha Allah. Na gode, huta lafiya, masha Allah.
Jama'a lafiya? Kuka shigo gida babu sallama?
Ba mu miki kama da wanda za mu shigo gida mai sallama ba. Ina Jabir yake?
Baya nan.
Ina Jabir yake?
Na ce ina Jabir yake? Jabir nake tambaye ki, ina Jabir yake? Dole ne mu ja mai kunne wallahi. Wallahi bari mu fada miki ina yake fito. Yanda nuna mana cewa shi mara kunya ne, Allah sai mun nuna mai cewa mu shaidan ma tsoron me yake ji.
Ku yi haƙuri. Dan Allah ku yi haƙuri. Baya nan. Amma idan ya zo zan masa faɗa in Allah ya da ba zai kuma yi ba.
Ba wannan magana haƙurin wallahi yadda ya zuba min da jini wallahi ni ma sai na zubar da nasa. Wallahi.
Ke da tijuwa, bari ki jin gaya miki, wallahi da yau maganar kwanciyar hankali a gidan nan ta kare babu ita.
Dan Allah.
Ko ya dawo kai ba ma ramuwa za mu yi ba, idan ba baza shi kawai za mu yi shine da ke yi shi.
Dan Allah ku yi haƙuri. Ku yi haƙuri in ya zo zan masa faɗa.
Allah wallahi.
Wannan abin da muka miki ka shedi ne. Sannan idan ya zo ki gaya masa Kebi ya zo neman sa, kuma idan kere na yawo zabo na yawo Wata ran za a haɗu, ke tsohuwa ce, ba za mu miki aiki ba, amma ki tabbatar mai da haka da sai mun miki aiki.
Ku yi haƙuri, inna lillahi wa inna ilaihi, inna lillahi wa inna ilaihi.
Ah, Raliya.
Na'am baba.
Abin da zan gaya miki akan wannan yaro da yake zuwa gurin ki kuke zance da shi. Na je mun yi magana da mahaifiyarsa. Dukkansu gaba ɗaya baki ya zo ɗaya, suna nuna cewa kuna da soyayya tsakanin ke da shi, kuna son junanku. Saboda haka na ba shi dama su kawo dukiya aure don a yi akama. Amma ina so in san ra'ayinku gaba ɗayanku nan. Meye kuka gani ra'ayinku? Ke kuma yaya soyayyan ki da ke da shi, tun da dai baki ya zo ɗaya?
Ra'ayinmu ɗin nan ba shine zai tasiri a kai ba akan maganar auren nan. Tunda kaga dai ba mu za mu zauna mata da shi ba. Kamata ita ya kamata a ji daga bakinta, ra'ayinta shine abin da za a yi la'akari da shi.
Eh, to haka ne.
Yawwa.
Magana ki faɗa ya daidai. Ke?
Ba da jayayya da ku. Duk umarnin da kuka bani shi zan yi. Idan har ya yi muku, to ni ma ya yi min.
Allah ya miki albarka.
A'a, a irin wannan ansa ba daga bakinta za a ji shi ba. Wannan sai dai a ji shi daga bakin wani, amma ba ita ba. Ke Rahama, ya Hayatu yake a cikin zuciyar Nadiya?
Umma, ni bata taɓa fa gaya min komai ba. Ban kuma san me ke zuciyarta ba, ta kuma ce min yana son shi ba.
To ka ji ko?
Na ji, amma duk da haka yarinya ta faɗa ta ce zaɓin mu da ya yi mata, amma ke kira suke maimun da hannu agogo baya. Ke, Allah ya miki albarka. Na gode. An sa maganar da kika yi mu.
A'a, wannan fa ba shine fa abin da za a yi ba fa. Gaskiya.
To ya ake so, ya kike so ne?
A'a. Ya kamata dai tukunna a je a tsananta abin nan fa.
Allah ki ade to Allah. To madalla. Allah ya miki albarka ta shege. Kina shi da kyau? Aure za a yi shi. Ai haka yana da. Dage. Yawwa. Ke ba kina karatu ba? Ko ba karatu yau? Je ciki ki ta karatu. Da abu da gwani ne. Je ki karatun ki. Ai yara na ni haka suke, bari ga miki wannan magana. Duk irin yara na ni ba za ki taɓa samu daidai da kowanne ba. Tarbiyyar da na ba su na san suna kan abu. Duk abin da ɗana ya ni ne kawai. Ehe. Na gaya maki. Jami'ar rufi.
To shi ke.
Ah, ba.
Yayi.
Courage!
Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam. Baka baka dare. Muna lafiya? Lafiya ne.
Amma goron nan naka mai kyau ne.
Wannan daushe ne fa. Ai in dai kyau ne ka zo nan malam.
To shikenan, yanzu ina so za ka ban na ₦100.
A kuɗin ka kake so ka ji dai kawai in ga ma kuɗin kowanne. Sai dai na nawa zan baka?
To ga mun nawa.
Yawwa. Eh, kuɗin su wannan ₦20. Wannan ₦30. Ga nawa zo biya. Eh.
To shikenan, ban na ₦100 in kai wa mahaifiyata don na san za ta ji daɗinsa sosai.
Uwa za ka kaiwa?
Eh.
Zan kyauta ma fa. In wadar ƙyan. Yawwa. Ai dole in kyautata ma. Tunda uwa za ka kaiwa. Yawwa.
Ka ce kai ma kana so ka yi aikin alheri kenan.
Kai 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 ni?
Eh.
To ai ni nan da kake gani in dai aka ce yau uwa za a kyautata wa, to ni na fi kauri a nan saboda goban Allah ya kai mu ka ƙara abin alheri.
To shine ka san shi isa wa'yansu a jawunan su ba sa gane.
Ya za a yi su gane? Ai ba su taɓa ganewa ba. To na gode. Eh. Ai ba su taɓa ganewa ba sai ku waye ku kuke aikin lada. A ɗan jehon sunan kamar da zan tafi.
To kai jeho min naka mana.
Allah, ni suna na Garba Gagare.
Garba Gagari.
Eh.
To sunana Jafar Jarfa.
Eh?
Eh.
Allah!
Allah.
Ka ce mutumina ne.
Eh to shikenan.
Zan gaba to.
To Allah ba da sa'a.
Jarfa jarfa.
Garba Gagari.
Jarfa jarfa.
Garba Gagari.
Gores!
Ka zauna da kowa lafiya. In kana son kai ma ka samu kwanciyar hankali da nutsuwa.
To shikenan Umma. Amma wa'ina marasa kunya ne suka zo har gida suka same ki suka miki haka bayan sun san gunda za su je su same ni?
Ba wai na gaya maka don ka je ka kuma samun su ba. Zaman lafiya ya fi komai a duniya.
Shikenan, to ya sunan su?
Ka rabu da su tunda sun zo ni dai ban san su ba. Ɗan kuka shi yake janyo ma uwarsa jifa. Ba don ka kula su ba, ba za su zo har gidan nan su yi min wannan cin zarafi ba.
Ki yi haƙuri Umma. To amma kowa ya zo har gida miki rashin kunya sai na je na nemo shi. Na masa hukunci da daidai abin da suka zo suka miki.
Da suka zo gidan nan fa har wuƙa suka fitar da ita suka nuna min cewa za su kashe ni. To ka ku in baka fitar ka harkar su ba, wata rana ku za su aikata domin fuskokin su duk ba imani.
To shikenan Umma, ba komai. Ki yi haƙuri, ga wannan daman a hanya na gani na siyo miki wurin.
To Allah ya maka albarka. Allah ya maka albarka.
Shikenan Umma, to yanzu me kike so in miki?
Abin da nake so yanzu, wayannan dai abokanan naka ka fita daga harkar su. Shi kaɗai nake so. Ba kai ba su.
To shikenan Umma, ba komai. A ya riga an wuce wannan batun tuntuni. Ki kwantar da hankalinki, ba abin da zai faru.
Yawwa, Allah ya maka albarka.
To ba damuwa.
A shiga ɗaki, a share mu ɗaki, a ɗan gyaggyata mu.
An gama. Bari in shiga in ɗan miki gyare-gyaren ko? Shikenan.
Allah ya albarka, Allah ya albarka, Allah ya albarka. Dama ina neman goro. Ɗan albarka.
Ha, Nadiya. Me ya faru? Na ganin ki a ɓaci kina tsaye. Lafiya?
Gaskiya Hajiya, ni bai kwanta mu a zuciyata ba. Kawai dai bana son yi musu da ku ne.
To, idan kika tashi ki daina saka minjaye a cikin wannan magana. Kin ji ko? Saboda mahaifinki shine ya jawo. Duk abin da ice shi ya kafa kawo wannan abu. Kuma da haka ni ban ga wani abu illa a ciki ba. Hmm?
Dan Allah idan ya zo, ki gaya masa. Ni ban shirya yin aure yanzu.
Baki shirya aure yanzu ba? Sai yaushe? Yanzu to tsaya. Kina da wanda ya fito ne yanzu? Kina da wanda kika tsare yanzu din a magana auren?
A'a, kawai dai ni yanzu auren nan in za a yi wallahi kamar an yi sauri.
Wani irin sauri aka yi? Nadiya? Rahama fa kanwarki ce. Ai babu zancen sauri a ciki. Me kike jira? Kin riga kin gama komai da komai ɗinki, me a za a jira ne dan Allah dan Annabi? Hmm?
Wallahi Hajiya, ni wannan hayatin bai kwanta min ba wallahi.
To me yasa baki gaya masa ba? Ai da sai ki gaya mishi. Ko? To dan haka ki haƙuri, ki bar wa Allah ikonsa. Ki ci gaba da addu'a. Allah ya sa haka shi yafi alheri, kin ji? Yawwa. Ki yi addu'a. Yanzu ne ma zan je in kikkintsa kayayyaki, na san za su zo ma 'yan kawo kuɗin aure. Za su zo ka zo su same mu ba a kintsa komai ba. Kin ga ya kamata a ce an same mu a cikin shiri. Ki yi haƙuri.
Eh? Wai dan rashin mutunci ne za a je har gida a ciwo iyayena mutunci a garin nan? Eh?
Kai, ni fa akwai wanda nake tunanin ya ma abin nan.
Gaskiya wannan renin yayi yawa, ko ma waye ne ya kamata wallahi a ja masa kunne.
Kebi ne fa ɗazu muka yi wasa da shi, kuma an tashi da rigima. Ka san kuma ya ɗau ma alwashi.
Haka ne ma wallahi, tun da ka ji ya faɗa zai yi, to shi ɗin ne ma ya aikata har gida.
Kada kowa ya neme shi da faɗa, ku ƙyale shi kawai.
A ƙyale shi fa kace.
Eh, a ƙyale shi kawai.
Me yasa?
Ba wai fa muna iskanci Saboda ba mu da tunani ba ne. Muna yi ne kawai don dai wayansu abubuwa. Kuma mu iskancin nan.